Mutane sun sa ido, haka zalika suna so kuma su ji wace irin dokoki yanzu haka hukumar Hisba ta ƙara tanaza duba da yanayin shigowar watan azumi. Mun san da cewa hukumar Hisba ita ce yanzu wacce ta tsona idon 'yan iska a cikin jihar ta Kano, duba da yanayin yadda hukumar Hisba ta sake samun ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ta ci gaba da gudanar da abubuwa waɗanda suke iya hana dukkanin waɗansu laifuka da ake aikatawa a cikin jihar ta Kano. Kama daga ɓangaren 'yan TikTok, haka zalika da ɓangaren masu shirin shiryen fina-finai da kuma 'yan social media. Lallai babu shakka yanzu haka suna tsoron shiga hannun hukumar Hisba. Yayin da hukumar Hisba ta fi polisawa a cikin jihar ta Kano, mutane suka fara ɗarɗar duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ita hukumar Hisba tana yin aiki ne ƙarƙashin jagorancin addinin Musulunci. Ita kuma hukuma irin wacce take kamar ta ƙasa, soji da kuma su kansu 'yan sanda, suna yin aiki ne a ƙarƙashin jagorancin constitution. Akan hakan ne ya sha bamban da yanayin yadda dokokin suka tsaurara a dangane da hukumar Hisba, yayin da ake ganin cewa wannan lokaci ne na watan azumi kuma abu ne wanda ya shafi Musulunci. To lallai fa babu shakka akwai manyan dokoki waɗanda hukumar Hisba ta tanada wanda kuma ba za ta ɗaga wa dukkanin wanda aka samu da waɗannan laifuka ƙafa ba. A daidai da wannan lokaci ne hukumar Hisba ta ƙara zage ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ta gargaɗi waɗanda suke fitowa su yi rawar batsa, aka zalika su yi batsa, aka zalika su yi irin kalaman nan na batsa. Lalle babu shakka wannan yakan jawo mai azumi shiga wani hanya na halaka. Wannan kuma ba daidai ba ne, a cewar shugaban hukumar Hisba, yayin da ya tabbatar da cewa duk wanda aka kama akan wannan laifuka, to lalle babu shakka ba za a iya ɗaga mai kafa ba, duba da yanayin yadda ake cewa idan dai har kunne ya ji, to fa jiki ya tsira. Lallai babu shakka dukkanin jikin da ya ji duka, lallai babu shakka to baki ne ya jawo wani lokacin, ko kuma irin halin da yake aikatawa ne daga zuciyarsa ya fito bakin. Lallai babu shakka wani lokacin waɗansu mutanen sukan jawo wa kansu babban ƙalubale-ƙalubale na rayuwa, amma idan ka ja gefe ka zira ido, ka zira wa sarauta Allah ido, watakila dukkanin wani abu da zai zo ma ya zo ma da sauƙi. Kama daga idan mun ɗau misali a dangane da shahararriyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya, tun bayan da aka kama ta, waɗansu mutanen sun fara shiga taitayinsu, waɗansu mutanen kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da abin da suke aikatawa, sun bar jihar ta Kano ne. Waɗansu kuma suna ganin ai ishara ya zame masu da kama Murja Ibrahim Kunya, duba da yanayin yadda Murja Ibrahim Kunyan ta shahara ɓangaren fitowa ta batsa a social media, inda dai har aka kama ta babu wacce ba za ta kama ba, ma'ana dai ba za ta shigo hannu ba. To wannan shine irin darasin da waɗansu daga cikin dandalin TikTok ɗin suka fara ɗauka a dangane da kama Murja Ibrahim Kunya. Haka zalika yanzu shigowar watan azumi yana da kyau a ce ko ba a ce natsu ba, za ka natsu kai da kanka, duba da yanayin yadda kasancewa wannan wata ne na rahama kuma wata ne na azaba ga wanda ya bijire. A ga wanda ya aikata laifi, to lallai babu shakka laifin yakan ninkuwa, ga wanda ya aikata alkhairi, alkhairin yakan ninkuwa. To menene namu a wannan lokaci? Yana da kyau a ce mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa mun yi ayyuka na gari, haka zalika mun shidimtawa addinin Musulunci. Wannan shine daidai. Kuma wannan wata na rahama, fatan mu Allah Ubangiji ya dawamar da mu cikin rahamarsa da kuma ni'imarsa. Wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi. Haka zalika mun mara hukumar Hisba baya, ta yi aikin ta daidai gwargwado. Masu mu ne da kullum, ba mu san menene a bakin ku ba. Fatan alkhairi ne wa hukumar Hisba da ɗaukar wannan tsauraran matakai duba da yanayin shigowar watan azumi, ko dai akwai wani abin a bakin ku?